Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu ya ikhwanul muslimina. Ta yau ma mun dawo da cigaba da bada shawara da gudunmawa wannan shirin ta mai albarka ya sanan TV daga ɗan uwanku Isa ga Yahaya. To ba za mu gaza da bada shawara ba da gudunmawa akan zamantakewar mu ta yau da kullum ga jikunan mu maza da mata. Ta yau mun dawo kan fannin abokan zama, ma'ana maza, akan matsalar take addabar su ta rashin ƙarfi da kuzari. Saboda akwai mutanen da aka samu kaga gabansu ya koma tamkar lagwani, ya mutu, za mu ce baya wani kuzari. Akwai wanda aka gani yana da ƙarfin kuma baya da ƙarfi sosai. To dukkaninsu da yau insha Allahu za ba su fa'idar da su yi amfani da ita kuma za su samu alfanu kuma za su ji daɗinta. Sai dai fatan dai duk mutumin da ya san yana da wanda ya kalli wannan program ɗin namu, to ya ɗauki biro da takarda ya zo kusa da shi. Duk abin da muka faɗa sai ya rubuta, duk abin da muka faɗa sai ya rubuta. Sabida gudun kar mu zo ta tambaya ta kuma ba mu samu lokaci ba ka tambaya ba, sai bi abu ne da ya shafi intanet. Lokacin da mu sa abu wani sa'in ma biya kusan wata 5, wata 6 sannan kai ya iso ga channel ɗinka, tunda abu ne ke trending yake jujjuyawa. To gujewar haka, ka zo ka tambaye mu kuma sannan ka ɗauki lambar mu ka riƙe, sannan bayan wata 1 ko wata 2 ka kira mu in ka samu matsala. Ya abu kaza da abu kaza ka faɗa, to me ya aka in ci a'a. Duk bidiyon da ka gani ka yi comment a ƙasansa, shine za mu iya baka amsa. So duk lokacin da ka yi comment, lokacin da muke biyan comment dai kusan bidiyon yana gan shi comment ɗinsa a ƙasa, sai mu reply ɗin comment ɗinka. Da fatan kowa dai ya ji abin da muka faɗa. Kar a manta da bibiyar wannan channel tamu mai albarka daga naku ɗan uwanku. To abubuwan da yake damun mutum kamar rashin ƙarfi da rashin kuzari, to ana fa'idar da ya amfani da kuma sa ƙara sha'awa da kuzari. To abin za ka nema shine farko ka samu hulba. Haka zalika na biyunsa ka samu dibino busasshe. Na ukunsa ka samu citta busasshiya. To in ka samu wannan abubuwan guda uku, to ka ajiye su a gefe. Sannan ka jefe su hatta muna son ka samu misali ka samu hulba gwangwami guda, ka samu garinta. Haka citta ka samu misalin gwangwami, rabin gwangwani asalin garinta. Haka garin busasshen dibino shi ma ka samu rabin gwangwani, a gwangwami guda. Don ka same su hatta kowanne ka tabbatar garinsa ne, sai ka haɗa su gu ɗaya ka gauraya. In ka gauraya su, tabbatar sun gaurayu sun yi diluting kenan. To ka samu magani akan matsalar da rashin kuzari. To in Allah ya yarda, sai dai ka ji labarin wani abokinka ya ji baya ji, shi ma ka je ka faɗa mashi yadda zai yi ya haɗa. Mu wannan mun buɗe ne domin taimakawa 'yan uwanmu musulmai da dukkanin al'umma gaba ɗaya, domin ana ba su fa'ida suna amfanuwa da shi sai da halin yau da kullum. Saboda kar ka zo baka ba da fa'ida ba, mutane su ta waye waye, tunda Allah san da mu, za mu iya ƙoƙarin mu mu shiga da ba da gudunmawa kuma da shawara. To in ka samu wannan garin ka haɗa su, garin Allah ya waye in ka ci abinci ka samu ruwan ɗumi tafasasshe, sai ka samu misalin cokali babba ka zuba shi, sannan sai ka samu zuma kamar cokali biyu ka gauraya. Ruwan ɗumi ake buƙata haka nan, ba ka sa Lipton ba. In kana yin haka nan ka gauraya sai ka sha da safe. Haka zalika da yamma ka sha. Ka ɗauki sati 3 in dai akan matsalar yin kuzari ne ƙarfi. To in Allah da sai Hajiya ta maka kyautar mota ko gida, ko kuma tana da akuya ita ma ta baka. In dai rashin kuzari ne da rashin ƙarfi. Wannan shine fa'idarsa. Ingantaccen magani ne kuma sirri ne mujarrabi. Kar a manta da tunatar da mutane. Bayan mun faɗa maka ka amfani da shi, sannan ka sanar da ɗan uwanka. Don mu ba mu yi shi don mu taimaka kowa da kowa. Sannan muna tunatar da mutane, duk mutum da ya san tambaya ake zai tuna a comment section. Haka zalika duk wanda sabon shigowarsa shine kada ya manta da ya subscribe. Sannan muna roƙon mutane kar su manta da yin like, shi yake ƙara ƙarfin gwiwa mu cigaba da yin ƙoƙarin yi wa 'yan uwa ba da fa'idodi daban-daban. Sannan ba mu ce komai ba, muna neman abin sadaka dai kar ka waya ko ka ci komai. Ka tabbata ka yi wa Annabi rahama salati. Shine abin sadaka da muke buƙata a wannan channel tamu mai albarka. Ina ga nan mu dakata sabi Da kar mu ja ku biyo mu shiri na gaba, za mu ba da wani sirrin makamancin wannan insha Allah. Allah ya taimake mu kuma mu sa'a. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli ala salli salatan kamilatan wa salli salamun dama ala sayyidina Muhammad wa qurba qaribi wa tabatil da sagama ma bi jahili karimi wa ala alihi kullu ma'lum lak. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu ala mursalin walhamdulillah.